Madan Bakwai Aminata Burema, wadda tsohuwar minista ce a lokacin hambararren gwamnatin Muhammadu Bazoum, sunanta ne na farko kan wannan takarda, inda ake zarginta da samar da bayanai da kuma yada su don kawo cikas ga zaman lafiyar jamhuriyar Nijar da kuma bata suna da cin zarafi mai tsanani ta hanyar sadarwa ta yanar gizo ga magabata. Sai suna na biyu kan takardar shine na Jiboy Hayya, wani ɗan ƙasar ta Nijar da shi kuma ake zarginsa da aikata manyan laifuka na ta'addanci da kuma goyon bayan ta'addanci, wanda a halin yanzu yana gudun hijira ne a ƙasashen waje nesa da ƙasar ta Nijar. Sai suna na uku na tsohon Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou, wanda shi ma ke fuskantar manyan tuhume-tuhume na cin amanar ƙasa da kuma makirci ga tsaron ƙasa, inda dukkaninsu aka saka musu takunkumi na ƙasa da ƙasa. Dr. Ato na Maiwa mai sharhi ne kan harkokin shari'a a jamhuriyar ta Nijar ya dubi matakin a fannin doka.
A ƙa'idance wannan matakai suna da tushe. Sai dai akwai abu na gaba, shine yadda za a hannanta wa'annan mutane ga kotu, domin kotu ta yi bincike bisa ga laihin da ake zargin su da shi. In laihin ya tabbata, kenan matakan da gwamnati ta ɗauka sun tabbata, kuma dukiyar da gare su za ta kasance dukiyar ƙasa. In kuma laihin bai tabbata ba, sai a maida su cikin haƙƙinsu. Amma ita gwamnati tana bisa ga 'yancinta na ta ɗauki matakan da ta ɗauka saboda ta hana mummunan laihuka a lokacin da ake yin su.
Ƙasar ta Nijar yana ci gaba da ƙarfafa tsarinta na shari'a a game da karuwar matsaloli na rashin tsaro don fuskantar waɗanda ake ganin suna da hannu cikin lamarin a ciki da wajen ƙasar, inda hukumomi ke ci gaba da sa ido kan dukkanin waɗanda ake ganin suna barazana ga mutuncin ƙasar ta Nijar a daidai lokacin da ake neman hanyoyin magance matsaloli na tsaro. Da yake magana, ɗan fafutuka Umaru Kante, mai sharhi kan harkokin ƙasar ta Nijar ta yanar gizo, na ganin cewa ya kyautu fa a samu canjin lamurra.
To lalle ba shakka ita irin wannan takarda idan mutum ya samu kanshi a cikinta ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba gare shi ba ko gare mu mu da abin kallo ne muka yi muka karanta. Duk abin da za mu yi tunani mu bisa mu a gare mu abu ne na sulhunta mutane don saboda ƙasa ta zamanto ɗaya, don saboda mu taru gaba ɗayan mu mu ceci ƙasar wannan mu hudda ta daga cikin halin da ya kamata. Amma ina gani ya kamata a ce ko daga wani kowane ɓangare kowa ya sa ma zuciyar shi ruwan sanyi don saboda gaba ɗayan mu ya zamanto a ce mun ceci ƙasar wannan.
Abin jira gani dai shine tasirin da hakan zai yi wajen sanyaya gwiwar masu adawar gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da ake zargin suna ƙasashen waje suna kuma tabkata asa ko zagon ƙasa tare da kula-kula ga gwamnati da ma ƙasar ta Nijar, musamman ma dangane da yadda ake fama da matsaloli na tsaro. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.